Rugujewar Jamhuriyar Musulunci ta Iran sanadiyar zanga-zanga. Shin wannan wahami ne ko hakika? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaki uku a cikin ɗaya. Yau muna yaƙin tsakiya, wato regional war. A regional war din muna Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan mutum ya zamo yana kallon lamuran Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga waje, kuma ya zamo madogarar shi na kallon lamuran ba daga primary source yake samo su ba, kila ma a ce daga hannun mainstream media yake samu, ko kuma daga hannun rubuce-rubucen da makiya Iran, wato yammatawa, suka yi. To ba abin mamaki ba ne, musamman abubuwan da muka ji wasu da ke burin yammatancewa, baƙaƙen Turawa daga nan Afirka da ke burin yammatancewa, waɗanda tasirin empiricism, wato tajriba, da materialism, wato almadiya, da kuma ethnocentrism and naz'atul irqiyya yayi musu kaka gida a cikin kwakwalwarsu, sai zama ba sa ganin komai da kima, ba sa ganin komai da gashi idan ba Bature ba. To ba abu mamaki ba ne ire-iren su a ji suna cewa waɗannan abubuwan da ke faruwa na zanga-zanga a Iran zai yi wahala Iran ta sha ƙarshen, kila kafin ƙarshen shekarar nan Iran ta rushe. Saboda me? Saboda suna kallon lamurra ne da idanuwan da ba da su ne Iraniyawa ke kallon lamurransu ba. Wato kallon Iran a matsayin ta na Iran, ba kallon Iran a matsayin ta na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Waɗannan abubuwa guda biyu ne. Iraniyawa suna kallon Iran ɗin su a matsayin Iran ɗin Musulunci ne, ba su cika kallon Iran ɗin su a matsayin Iran ɗin Iran ba. To idan mutum yana kallon Iran a matsayin Iran ɗin Iran, to zai zamo ba zai taɓa gane komai daga Iran ba, saboda musallasin da aka triangle ɗin da aka gina Iran da shi ya ɓace mai. Triangle ɗin Allah farko, sannan al'umma, sannan ci gaba da nasara, ya ɓace mai. Don haka za a tsince shi a cikin irin wannan wahamiya ta cewa Iran zanga-zanga za ta canye Iran. To tambaya, su al'ummar Iran yaya suke kallon Iran? Na farko ya kamata mu fara bayanin cewa tun bayan juyin juya halin Iran na February 1979 zuwa yanzu, za mu iya kasa al'ummar Iran ya suke kallon ƙasar su gida biyu da kuma suke ta'ammuli da nizamin da ke jagorantar ƙasar su. Akwai 'yan birane waɗanda ke zaune cikin birane, akwai waɗanda ke zaune cikin garuruwa da ƙauyuka daga nan har zuwa karkara. Waɗanda ke cikin birane, mafi yawancin lokacin da ake mulkin mulukiya na shahanci, da yawan masu riƙe da madafun iko da manya-manyan masu kuɗi duk a cikin birane suke, kuma tasirin yammatanci ya yi musu yawa, har ana jin Iran ta kai musu ana ganin ta kamar wani yanki na ɓarayin yamma ta wajen zamantakewa da siyasa da tattalin arziki da tsaro. To a cikin birni, har tun farkon juyin juya hali har ya zuwa yanzu, ana samun waɗanda su asalatan ba su yarda da tsarin da ake yi a cikin ƙasar ba na musulunci, kuma sun sha tayar da matsaloli. Za mu iya cewa a farkon juyin ma fiye da kashi 30 ɗin al'ummar da ke cikin birane ne kawai za a iya cewa kila suna tare da juyin kai tsaye. Sauran, daga wanda bai damu da juyin ba, sai wanda ke burin dimokuraɗiyya, sai wanda ke fatar sarauta ta dawo ta ci gaba da jagoranta. Al'adar duk wani tsari da aka ture, idan sai yana samu, dole dama zama yana da masu goyon baya. Amma bayan yaƙin Iraki da Iran na shekara 8 da aka yi, wannan ya canja, sai zama a cikin birni an samu yanzu mafi yawan rinjaye suna tare da nizami, amma tarayyar wasu da su da nizami ba tarayya ce irin ta biyayya ta addini ba, kamar suna ganin cewa wani wajabci ne suke saukewa. Tarayya ce ta yadda da tafiyar a matsayin tsarin ƙasa. To su ma kuma akwai waɗanda su kuma gaba ɗaya ma har yanzu ɗin ba su yadda ba. To sannan akwai waɗanda sun yarda da shi a matsayin nizami ne, amma kuma suna burin har yanzu a ba su su ci gaba da yammatancewa, su ci gaba da fantamawa. Suna tsoron kamar nizamin malanta ko kuma nizamin da ke hannun malamai zai iya hana su shaƙatawa, sai ya zama suna burin capitalism a matsayin tafiya a lamarin tattalin arziki, suna burin demokuraɗiyyar liberalanci ta maye gurbi. To idan mutum ya kalli Iran a kallon biranen Iran, misali birnin Tehran yanzu misali, to zai iya fadawa cikin irin wannan shubuha, don zai iya ganin cewa ashe nizamin yana da masu mu'arara da shi, wato yana da oppositions masu yawa waɗanda har suna fitowa. Duk wanda yake a Iran zai iya tabbatar da wannan, suna fitowa a waje su nuna kin amincewa su da tsarin. To amma ba nan take ba. Nizamin musulunci na Iran ya kafu ne da goyon bayan al'ummun ƙananan garuruwa, towns towns awalan, da villages, wato ƙauyuka, da kuma karkara fiye da kashi 70, da kuma wasu daga ke cikin manyan birane kamar a ce kashi 30. To kuma al'ummar Iran mai al'umma miliyan 90, mafi yawancin su miliyan kashi 70 ɗinsu duka suna zaune ne a irin waɗannan biranen. To su kuma suna ma nizamin kallo ne irin kallo na addini, suna mai kallo ne, suna mai biyayya ne irin biyayya ta wajabci na addini, wato suna jin yadda za su sauke nauyin sallah, azumi, zakka, humusi. To haka akwai kuma wani nauyi, shine biyayya ga nizamin da ya fito daga addini, biyayya ga nizamin da ya fito daga Alkur'ani. To waɗannan al'ummar su ne suka fi yawa. Wannan yasa da bisa kaddarawa yanzu misali zai yiwu a ce 'yan zanga-zanga ko kuma Amurka ko kuma kowane ne masu iya haɗa hannu da wasu daga cikin Iran waɗanda suke su suna son mulukiya ko kuma suna son demokuraɗiyyar liberalanci, A iya kawar da nizamin Iran, wanda yana da wahala, saboda yanzu mafi yawancin waɗanda ke birane din sun dawo 'yan goyon bayan nizamin, sai dai a ce musu kawai su reformist ne ko kuma a ce su moderates ne. Su suka fi yawa a cikin birane, waɗanda ke cewa eh, suna goyon bayan nizamin amma a ɗan aro wasu abubuwa daga yamma, a ɗan kusanci yamma, fiye da principalist waɗanda sun fi yawa a alƙaryu, a garuruwa da sauransu. Su gabaki ɗaya sun tafi cewa komai da za a yi, kowane sector ya zama addini ne kawai. To a bisa kaddarawa da za a kaddara wannan nizamin ya tafi na mulkin da ake yi yanzu, ko kuma a ce gwamnati na ta tafi, to abin da ake tunanin zai mai gurbi, abin da Turawa ke tunanin zai mai gurbi a Iran, ba shi zai mai gurbi ba, saboda goyon bayan da al'umma Iran ke ma nizamin na addini ne. Za a samu wata gamayya ce ta kankamammun da kakkun tsayayyun sojoji na IRGC waɗanda aka kirkire su domin su kare nizami. Su ba Iran suke kariya ba. Awwalan objective ɗinsu na farko shine kare nizamin musulunci fiye da kare Iran a matsayinta na nation ko kuma ce territory kawai. Wato in ma akwai wani abu da suke kallo a Iran a matsayinta na territory, bai wuce a matsayinta na hurumin addini ba. Harami ce ta nizamin addinin musulunci, wanda daga nan ne za a dinga yaɗa shi, yana shiga, ana izarin shi. To da wani abu ne daban zai mai gurbi wanda ya fi wannan riko da kankamo ga addini, da sai Turawa sun dawo sun yi nadama cewa me yasa suka tura wannan nizamin, da a kaddara za su iya nasara. To balle kuma goyon bayan al'umma, kamar muka faɗa, kashi 70 cikin 100 na al'ummar gabaki ɗaya suna tare da nizamin a matsayin su na principalist, amma suna zaune ne a garuruwan da masu ziyara ba su cika gani ba. To kuma a cikin gari kuma ga reformist, kuma ga principalist a haɗe tare da moderates, waɗanda in za a haɗa yanzu al'umma Iran sun kai miliyan 90, za a iya samun miliyan 80 ko 70 da wani abu waɗanda gabaki ɗayan sun yi imani da nizami. Wani zai ce, to ta yaya aka yi aka ka iya kaiwa ga wannan matsayin cewa mafi yawancin al'umma suna tare da nizami kuma za su iya komai, za su iya bada jinin su, za su iya bada su? Sai mu ce ta hanyar amfani da lambobi, wadda ita ce hanya mafi sauki da kowa zai aminta da ita. An ce lambobi ba sa ƙarya. Ta hanyar amfani da lissafi, lissafin da ya dogara da ƙuri'a da zaɓen da ake yi a Iran, wanda shine hanya mafi inganci da zamu iya tabbatar da wannan. Saboda ni zaɓe a Iran ba zaɓe ne kawai irin ya ake yin zaɓe a yamma ba, kuma bai dogara, ba zaɓe ne da ya dogara irin wanda ake a Iraki na kabila da region da yanki ba. Zaɓe a Iran zaɓe ne da kafin ɗan takara a yadda ya fito a matsayin shi ɗan takara, sai an kai shi a hukumar da ke tantance 'yan takara, tana tantance su akan shin ɗan takara ya yadda da nizami ko bai yadda da nizami ba. Don haka duk 'yan takara da za su fito takara a yadda su tsaya har a jefa musu ƙuri'a, ga baki ɗayan su waɗanda suka yadda da nizami ne. To Iran kuma akwai al'umma miliyan 88 zuwa 90, waɗanda suka isa su jefa ƙuri'a a cikin su sun kai 70%. Wato ana magana kusan miliyan 60 sun isa su jefa ƙuri'a a Iran a matsayin su na 'yan ƙasa. To a cikin miliyan 60 ɗin nan, idan muka ɗauko zaɓen da aka yi a 2013 da zaɓen da aka yi a 2017 da zaɓen da aka yi a 2021, muka fitar da alƙaluman waɗanda suka yi participating a cikin wannan zaɓen, to za mu tarar da cewa a 2013 an samu kashi 72 cikin waɗanda suka isa su jefa ƙuri'a sun je sun yi zaɓe. A 2017 an samu kashi 73. A 2021, duk da kamfen ɗin Amurka da matsin tattalin arziki da komai, sai da aka samu kashi 42 sun fita sun jefa ƙuri'a, wato kamar kimanin mutum miliyan 30 kenan a cikin al'umma da take da miliyan 90, wadda hatta a nan Najeriya da muke da kusan mutum miliyan 100 sun isa su jefa zaɓe, in aka samu mutum miliyan 20 ko 30 sun fita sun jefa zaɓe, hatta zaɓen da aka yi na Buhari wanda ake gani ya fi kowa farin jini, duka gaba ɗaya miliyan 30 wani abu kila ake tunanin sun ma je sun jefa zaɓe. To a cikin miliyan 90 kawai, bari mu ɗauki miliyan 30 a ce su ne 'yan rantsuwan nizami. Ta yaya za a yi 'yar zanga-zangar da har yanzu, hatta zanga-zangar 2009 da aka yi ta zaɓe?